Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da yau, barkanmu da wannan lokaci. Muna isar da gaisuwa zuwa gare ku baki ɗaya, muna ce ma junanmu kuma lale lale, barkanmu da isa, barkanmu da shekara. Mun kawo muku very important update da kuma wato information wanda zai taimaka muku game da Maulidin Farai na wannan shekara 2026, wanda zai cika shekara 50 kenan, 50 years Golden Jubilee da aka soma wannan maulidi a garin Farai. Kamar yadda bai buya a gare ku ba, masu bibiyan mu da kuma wanda suke biyan other social media handles, kun ga wani labari da ya zo hanyar Farai, wani bridge da ya karye tsakanin Mampong da Ejura, kauye da ake ce ma Sataso. Kusan watanni ke ga da wannan bridge nan ya lalace kwata-kwata da ba a iya a yi amfani da shi. Za mu kawo muku wasu information wanda zai taimaka muku wurin ɗaukar ra'ayi hanyar da za ku bi. Da farko, shi wannan bridge nan da muka gaya muku nan, ba wai ya gyaru ya yi kyau ne ake bi ba. Amma kamin haka, bari mu bar ku ga wanga bidiyo, ɗaya daga cikin waɗanda suke bin hanyar nan da suka kai irin wahalar da ake yi da kuma yadda suka yi bayanin batun hanyar.
Boy, gyina deɛ ayɛ ano no. Ɔmo na soro ɔmo se kwan na dɛm, kwan na dɛm, ɔmo mara mɛhwɛ. Ɛgya pɔ ne sɛ ɔnso se kwan na dɛm, ɛnɛ woso bɛkɔ ame ahwɛ. Mo soro ɔmo nam ayi social media o na kwan dɛm yɛwie kwan na obi amɛsere nkɔ. Ɛnɛ mɛhwɛ berɛ a yɛbrɛ wɔ ha. Kaa sɛ wɔ ha nyinaa ti mu waka. Afei na ɔmo twe ɔmo. Wei kwan de abubu. Mo a monhwɛ bi. Kaa na atwe ama anim axle atu no. Social media kwan dɛm obiara bɛhwɛ, nti wo nua a woba bɛfa Sataso bridge no, woba hwɛ no yie. Ei, mapɛ baabi nyina o na. Wohwɛ obrɛ a yɛbrɛ wɔ ha no. Wohwɛ berɛ a yɛbrɛ. Mo a mo sɛ moawie bridge ni, yɛmmra mɛfa so, mohwɛ berɛ a yɛbrɛ. Ɛnyɛ diversion na mo sɛ ɔma yɛ ama yɛ. Na diversion kaa ti mu.
To jama'a, kun dai gani, wanda ya doki wannan bidiyo yana faɗi cewa da aka yi kamar hanyar nan ya gyaru, kowa ya zo ya bin nan, ba haka ba ne. Yanda halin hanyar nan yake kenan, duwatsu aka zuba a cikin ruwan, shi yasa lori ya kai cikin ruwan zai bi tukunna ya hau. To ba kowane lori ka ke iya bi kuma suna wucewa ba, wasu suka kai ma suna kafewa. Ina maganan ga jiya 8 ga watan July, 8 July, jiya Laraba haka, mota ya kafe wurin nan tun wurin maraice har waye gari yau ga da safin ga tukunna aka samu aka fitar. To za ka yi tunani inda a ce za ka Farai, ka tashi ka kai wannan wurin nan jiya a wannan lokacin nan, sai dai ka sauran sayi wurin ka kwana wannan dajin nan har waye gari yau, la'alla in an yi an fidda wannan motar nan tukun ka iya ka wuce. To sannan wani hanyar da kuma mutane suke iya bi kuma ne daga Kofiase zuwa Anyinasu zuwa Sekyedumase zuwa Afram su tukunna ka doki hanyar Ejura. To wannan hanya kuma, masu kallon mu, shi ma bari mu bar ku ga kadan daga ciki yanda yake. Jama'a, shi ma hanyar yanda yake ke ga rough road ne, hanyar daji ne, bushway ne. Da yake wannan main road ya samu matsala ne, shi yasa ake bi wannan hanyar nan. Kuma in terms of security, Hanyar nan bai yi safe ba. In terms of security, hanyar nan bai yi safe ba. Miyagu na kan hanya saboda hanyar daji ne. Kun ga kuma yadda wasu suka yi wahala akan hanyar, lorukan suna batawa kuma laka ne ba coal tar ba ne. In an yi hadari, motoci na samun matsala, kamar da kuka gani mota ɗaya ma ya samu asali yana kwance wurin nan. Shi sa wannan kuma kenan. Shi wannan wurin kuma kaya ka bi ka bullo Aframso ka tafi. Shi ma mun yanka muku picture yanda yake. To jama'a, bari mu muku wannan analysis cikin sauki ku samu ku doki ra'ayinku. Idan ka tashi daga Kumasi nan direct, wanda suka fito Accra, Takoradi, Cape Coast da ina duka, in kuka kai Kumasi yadda kuka saba bi hanyar nan, in za ku je direct ne a da za ka yi 189 kilometers ne, meaning ka yi 4 hours 21 minutes, 4 hours 21 minutes normal da kenan da aka saba. To amma yanzu da yake wannan hanyar nan ya lalace, sai ka kwana ka bi bisu Aframso nan, yanzu ya je tashi 284 kilometers instead of 189. Ya yi 284 kilometers in za ka bi wannan lungu-lungun nan kenan. Ka yi 5 hours 51 minutes, 5 hours 51 minutes instead of da 4 hours 21 minutes nan yadda za ka yi kenan. Aha, sai sa in dai ka bi straight kuma ne wannan hanyar nan, ka je ka bi cikin ruwan nan, in dai Allah ya kaddara wani abu bai faru ya tare ka ba, har minutes da za ka yi kenan na gwada muku nan da fari 189 kilometers na za ka yi 4 hours 21 minutes nan. To mun aje waɗannan guda biyu duka ko duka kun gani. To sannan alternative ƙarshe wanda mu muke gani shine mafi alkhairi kuma shine mafi sauƙi, shine daga Kumasi ku zo Techiman, daga Techiman ku kara Kintampo, daga Kintampo ku je Farai. Wanga hanyar da muka gaya muku ba wani mai matsala, ba wani abin da za mu ce muku wuri kaza kaza ne. A'a, tun daga Kumasi har Techiman coal tar ne, tun daga Techiman har Kintampo coal tar ne, tun daga Kintampo har Farai, cikin Farai sabon asphalt ne ma da aka gama aikin ma bai kai wata 6 ba tukunna. Shi yasa wannan hanyar nan na kwance. Sannan shi ma za ku duba saboda nisan shi, shi ma ga analysis da muka muku game da wannan hanyar nan. Shi ma in all za ka yi 300 kilometers, 300 kilometers. Amma 300 kilometers nan ya taking ka 5 hours 10 minutes, 5 hours 10 minutes. Amma wancan hanyar nan za ka je ka bi Kofiasin nan yana da 284 kilometers, ya taking ka 5 hours 51 minutes, 5 hours 51 minutes. Amma wan 5 hours 10 minutes, 5 hours 10 minutes, difference 41 minutes kenan. Wato wanda zai ce zai je bi Mampong, ya bi wannan Kofiase rough road da muka gwada muku, muka ce security shi kuma bai safe nan ba, in zai bi wannan wurin nan, kai kuma dan za ka biyo Kintampo ka bi Farai ka te, to kai ka kai Farai da 40 minutes tukunna wannan mai wanda zai bi wannan Kofiasin nan ya kai. Sannan wanda ya bi straight kuma, shi kuma 4 hours, in dai komai bai tare shi ba kenan, ya kai ya samu ya bi cikin ruwan, in bai je ya iske wani matsaloli ba. Wannan kuma da muke gani kamar ba makawa, ba makawa an samu matsala, saboda lorukan da za su bi wurin in sun yi yawa, kowa ya ce ya bi wurin nan, an samu matsalan bin cikin ruwan nan da lakan da ke da lorukan da suke kafe wannan. Sannan akwai manya-manyan lorukan kaya-kaya da suke bi kan wannan hanyar nan, su duka sun ya su makale wurin nan. Shi yasa idan ka bi Kintampo ga yadda zai maka kenan. Amma kashe da za mu muku ne wanda za su bi Kintampo suka yarda da wannan analysis wanda zai fi muku sauƙi, saboda kada ka je ka bi wani wuri ka gamu da wani abin da zai kuma delay maka time da ka ce da ka bi Kintampo da yanzu ka kai. To shi Kintampo zuwa Faren nan sabon hanya ne, ba yi road markings ba tukunna, ba kuma yi road signs ba. Akwai sharp curves wani kamar guda huɗu ko guda uku hakan ga, ba mai yawa ba ne, amma baka sani inda zaka kai tunda sabobin direbobi ne. Ku yi musu magana in suka kai wannan curves nan su kwantar da hankali su, ko kamun ma su kai su ta drive cikin kwanciyar hankali da in wani curve ya girshe ka zaka iya ka control ka kawo mutane garin Fare lafiya lau. Shi yasa muna fata a kowa ya zo Fare lafiya, ba mu so mu ji wani abin ɓaci ko wani abin fargaba. Yasa masu kallon mu, labarin da muka kawo muku kenan. Mu dai mun decide muku da cewa da ku bi Kintampon nan, ku bi Techiman, ku biyo Kintampo, ku bi abin ya fi sauƙi. Hanyar gada kuke faɗi nan ba garanti. Shi ka bi straight nan daga Mampong, ka bi straight ka je ka bi cikin ruwan nan, 50-50 ne. Ka iya ka kai wurin da lore ya bata yana cikin ruwan ya kafe, kuma sai bulldozer, excavator ya zo ya ja lorin ya fita da shi wurin tukunna ayya a wuce. Don saboda excavator da yake wannan aikin nan kwanakin baya da wuce na contractor ne ya yi aikin da ya kamata ya yi wurin bridge ne, yasa excavator ba shi wurin ya tafi, ba excavator wurin, saboda aikin da ya kamata excavator ya duka ya tun ya kare, an ma zuba floor bridge nan da yake dai ya kai kamar wata 2 ko wata 3 tukunna ya bushe a buɗe. Madalla. Shi yasa jama'a, labarin da kenan kenan.